Najeriya ƙasar mu ta gado, domin kuwa ana dab da a yanke wutar lantarki a Villa, babban ofishin EFCC da headquarter ta police da ke Abuja, da kuma wasu daga cikin manyan-manyan offices ɗin ministry, department da kuma agency ɗin gwamnatin Najeriya. Wannan kamfani mai kula da wutar NEPA a Abuja fa ya ce fa waɗannan wajaje sun ci masa bashi. Al misali, a Villa kaɗai yana bin su bashin naira miliyan 923. Dan ba ku manta ba, ministan power na Najeriya fa ya ce fa gwamnatin tarayya ba ta iya ci gaba da biyan tallafin wutar lantarki ba. Domin a halin yanzu Najeriya ta ci bashin kamfanin wutar lantarki da yawa. Al misali, ana bin Najeriya bashin kimanin 1.3 trillion. Wasu matalakawan a Najeriya suna ganin cewa fa mu kawai kuka ci mana bashin nan, mu ba mu muka ci ba. Domin mu dama a nahiyoyin mu fa ba a kawo mana wutan ma sai an ga dama. Al misali, mu a unguwarmu idan aka kawo wuta mun ga an daɗe ba ɗauke ta ba, tambayar da muke wa juna shine za a zo karɓar kuɗin wuta ko? Su kuwa mun tabbata a Villa da wannan manyan ministocin fa ba ɗauke musu wuta, shi sa wannan bashin ya tariya yawa. Zan taƙaice muku, waɗannan manyan manyan ofis ɗin na gwamnati da ake shin yanke wuta ana bin su bashin kimanin naira biliyan 47. Sannan baki ɗaya Najeriya kuma 1.3 trillion. Kamar da nuna muku a baya, full list ne, amma fa wasu 'yan Najeriya suna ganin da cewa fa cire tallafin nan da aka yi fa abu ne mai kyau. Domin tallafin man fetur da tallafin wutar lantarki ɗin nan fa ba zai yi a ci gaba da biyan shi ba, Najeriya tana cikin bashi. Kuma ya zama wa Najeriya dole ta cije yatsa sannan ta biya wannan bashi, in ma meye ne sai a ci gaba da yi. Amma fa wasu mutane suna ganin da cewa fa ya kamata a ce an mayar da tallafukan nan domin a tallafa ko in ce a rage wa 'yan Najeriya raɗin wahalar da ake fama da ita matsalar tattalin arziki a Najeriya. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.